العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai, wanda ya ƙaddari haɗuwarmu a wannan gari na Jada, kuma a wannan masallaci namu na Ahlus Sunna, wanda yake gidan mai girma Wazirin Adamawa. Mun haɗu ne ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna, ƙungiyar da Allah ya nufi a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya da kafawa domin yaɗa karantarwan addinin Musulunci kuma ƙarƙashin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun haɗu ne a mataki na jihar Adamawa ƙarƙashin jagoranmu, shugabanmu, babanmu, shugaban majalisar malamai ta jihar Adamawa, Sheikh Musa Abdullahi. Muna addu'a Allah ya ƙara masa taimako da nasara. Alhamdulillahi, yanda addu'o'i suka gabata ga manyan malumanmu na sunna wa'yanda suka ba da rayuwarsu da gudunmawansu domin ɗaga addinin Musulunci a wannan ƙasa tamu Najeriya da ma wajen wannan ƙasa, ƙasashen maƙota, kuma sun koma zuwa ga rahaman Allah. Allah madaukin sarki ya ji kansu da rahama, Allah ya gafarta musu. Jagororinmu na yanzu, musamman shugaban majalisar malamai ta ƙasa da ƙasa, a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, wanda yake jagorantar wannan ƙungiya na ƙasa baki ɗaya da sauran ƙasashen maƙota, to muna addu'a da mataimakansa, muna addu'a Allah madaukin sarki ya saka malam da alkhairi, Allah ya ƙara kare mana shi, ya tsawaita rayuwarsa cikin wannan alkhairi. Bayan haka, ina gabatar da addu'a gare mu dukkanmu ‘yan uwa Ahlus Sunna bisa wannan alkhairi da Allah ya haɗa mu, wanda kowa yake cike da farin ciki irin wannan haɗuwa ta alkhairi. Ga ‘yan uwanmu wa'yanda Allah maɗaukin sarki ya sada mu da su muna wannan aiki tare da su, cikin iyayenmu da yayunmu, wanda in ba an faɗa ba mutum ba zai iya bambanta mu da su ba a wannan wuri. To jama'a, wannan wa'azi ne kuma karantarwa ne gare mu. Wayannan nasihu da muka ji da jan hankali, musamman ma abin da shi malam ya tsaya a kai, wato istiƙama. Duk wanda Allah ya azurta shi da istiƙama a cikin addini, to ya gode wa Allah, zaɓi ne daga Allah. Don haka ya karɓi wannan zaɓi da Allah ya masa hannu bibbiyu, ya tsaya tsakani da Allah, ya yi aiki don Allah. Ba don yi don Allah ba, da wannan ƙungiyar ba ta kai yau ba. Kuma alhamdulillahi, duk da kasancewar lokacin takaitacce ne, ina gaskiya ina cike da farin ciki tun daga tasowarmu har izuwa yanzu. Abubuwan da nake gani kuma nake ji, alal haƙiƙa zuciyata tana cike da farin ciki, kuma haka nake zaton kowa a nan. To, ‘yan uwa musulmai, abin da zan ja hankalinmu a kai, kowane ɗaya daga cikinmu yana da yaƙini da sakankancewa da tabbacin cewa rayuwarsa tana da ƙarshe. Ba wanda zai dawwama a duniyan nan, ba wanda zai daɗe a duniyan nan, komai daɗewansa, ko da ya yi shekara 1000 aka ƙara masa shekara dubu dubu, to babu makawa akwai ranan da kuma za a kai shi cikin kabari. Alhamdulillahi, kamar yadda na faɗa, yana cike da farin ciki, na ga wasu fuskoki a nan wanda alal haƙiƙa ya kai ga a yi musu addu'a kuma a jinjina musu. Gashi yanzu sun tsufa, amma kuma suna bin wannan aiki sau da ƙafa, duk inda aka kira za su je. Ga wasu daga Ganye wanda na gansu, ga wasu daga nan Jada, ga Mabalwa, Ga sauran wurare in ka duba akwai dattijai a nan waɗanda gemunsu ya daɗe da yin fari amma ba su gaji ba suna wannan aiki. To, mutanen Jada, Jadawa, ku ƙara ja, ku cake, ku tashi ku yi wa addinin Allah aiki. Ku ja gaba ku yi wa addinin Allah aiki. Daga cikin hikiman sa wa'azi a wannan gari na Jada, domin a ƙara jaddada ku, a ƙara ƙarfafa ku domin ku tsaya ku miƙe ku yi aiki tsakani da Allah. Mu duba ‘'yan uwanmu da suka taso daga Garwa, daga Gandare, daga Rai. Idan ka ga hanyar da suka keto, a haura kan tudu, a tsallake kogi, a keta daji, a bi gonakai, a canja abin hawa, domin me? Domin su ga sun halarci wannan aiki fi sabilillahi, domin ɗaga addinin Allah. To fi sabilillahi, mu da muke gida, muke zaune a gida, wannan alkhairi ya zo ya same mu, ba za mu gode wa Allah mu ƙara tashi mu yi tsakani da Allah ba? Rayuwarmu yana tafiya. In aka ce Jada da, Jadanne da gaske, ba sa ja da baya. Suna daga cikin local government da ake lissafa su in an yi ɗaya, biyu, uku za a sa Jada a cikin Adamawa. Ga Malam Yunusa Imam, girma ya kama shi, ga rashin lafiya, aiki ba zai iya yi kamar yadda ya yi da ba. Ina mataimaka? Shugaba yanzu in aka duba shi, ɗazu nake gaya masa, gaba ɗaya fuskansa ya canza. Da ka gan shi, ka ga alaman saura kaɗan ya rage masa. Ba wai ina nufin ya mutu yanzu ba. Ma'ana tsufa ya kama shi, ko ba haka ba ne? Ku dubi fuskansa ku gani, duk gaba ɗaya duk da ka gani farin gashi ne kawai. Kuma har alaman irin fata ya fara ɗan abun nan nuna alaman gajiyan nan duk ya fita. To ina mataimaka, ina matasan Jada? Ina kuke? Za a yi wa'azi a Mubi ba ɗaya, za a yi a Maiha ba wani, za a yi a Numan ba wani, za a yi a Tongo ba wani. Kai yanzu da za a sa wa'azi a Ganye ma, wani ba zai iya tashi daga nan Jada ya je ba. Me yasa? To wallahi mu yi wa kanmu wa'azi, mu tsaya mu yi aiki tsakani da Allah. Jada akwai ahlus sunna, akwai ƙauyuka da suke kewaye da ke cikin garin Jada, wanda Malam Yunusa Imam da shi da sauran ahlus sunna sun yi aiki, sun raya wayannan branches ɗin gaba ɗaya, amma yanzu sai sunansu ake ji. Me ya jawo haka? Inda zan faɗi wasu wurare masu ƙarfi ne, ga Gan Alada, ga So'o, ga Kojoli, ga Mamukan, ga Naguma, manya-manyan branches ne na ahlus sunna, wasu hadda masallatayya na Juma'a ma a garin. To amma headquarter Jada ta faɗi. To don Allah, don Allah, ku zama masu istiƙama, ku tashi ku ɗaga addinin Allah, Jada ta rayu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka da alkhairi. Wanda zai mana nasiha ta gaba, za mu kira coordinator na musabakar mu.